الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 20 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 25 ga watan Jun, shekara ta 2016. A ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke cikin tafsirin Ma'alimu Tanzil na al'imam Muhuyi Sunna Abu Muhammad Al-Hussein bin Mas'ud Al-Baghawi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin tafsirin ayoyin Suratul Anbiya, amma kafin kai tsaye mu ci gaba daga inda mu kwana a jiya, zan so in jawo hankalinmu da mu ji tsoron Allah, mu riƙa sanin a inda muke, kuma mu riƙa lissafin abubuwan da muke yi, abin da gaɓoɓinmu ne za su aikata ko abin da bakinmu ne zai faɗi. Musamman idan dalilin ibada irin wannan ya tattara mu a waje mafi tsarki, shine masallaci. Mu natsu, mu riƙa nazarin cewa Allah maɗaukin sarki yana ganinmu. Akwai hadisin Annabi da Annabi yake cewa: "Majtama qaumun fi baitin min buyutillah." Wasu mutane ba su taɓa tattaruwa sun haɗa wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah ba, face sai mala'ikun Allah sun kewaye waɗannan mutanen, kuma sun saukar da natsuwa a cikinsu, sannan Allah madaukin sarki zai alfahari da su. Daɗin gushi ƙarshe dai Allah madaukin sarki zai bayyana ya gafarta musu baki ɗaya. Ko ba wai za mu dace ko mu samu abin da ake ce ma gafara ba, to ya kamata ce in muka shigo masallaci ya zama natsuwanmu ya ƙara sama da yadda muke a da. Yanzu wacce za ta shigo masallaci tana irin wannan shewar, tsakani da Allah, in ta je gidan biki kuma ya take yi? Tsakani da Allah, in ta je gidan biki me za ta yi? A masallaci kin yi wannan? Don Allah jama'a, mu ji tsoron Allah. Kuma mun tattara a nan ne ba biki muka zo yi ba gaskiya, ko mun tattara a nan ba wai mun zo wani abu ne na gasa ko wani abu na yayi ba. Mun gane, wallahi ibada muka zo yi, mun zo neman aljanna ne. Ina tunanin ni abin da ke rana kenan, kuma mafi yawancin ku, kuma an ce ku duka, kuma abin da ya kawo kenan. Da Allah, waɗannan abubuwan da za su zama sun fusata mahalicinmu, da Allah mai ƙoƙari mu nisance su. Idan muka shigo masallaci, mu ƙara samun ƙarin natsuwa a tattare da mu. Mun gane, mu ƙara samun natsuwa, natsuwa na gabbai, natsuwa kuma na kalmomin da za mu faɗa. Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an yabe su da cewa in suna zaune gaban Annabi, irin natsuwan da suke yi, ke kya ce an ɗaura tsuntsaye ne a kansu, an ce kar su motsa, su yi motsi mai ƙarfi kar tsuntsayen su tashi. Haka sahabbai suke zaune saboda tsaban natsuwa. To mu ma abin da ya kamata kenan mu zama. Mu Ahlus Sunna ne jama'a, babu hatsaniya da hargowa da shirme a cikin tawagan Ahlus Sunna. Da Allah mu yi ƙoƙari mu faɗa ku da wannan. Yana daga abin da jama'a suka yaba maku a wannan shekara da muke gabatar da tafsirin nan, irin natsuwan ku wajen shigowa wajen nan. Ni ban taɓa jin wani complaint ko ƙwaya ɗaya ba. Tsarin ya yi kyau, amma ya asaf wasu so suke sai sun ɓata ruwansu da tsalle. Ki kiyaye, Allah maɗaukin sarki ya halice ki ne ki bauta mashi. Allah bai halice ki zo duniya kawai ki ta cin abinci ba, ko ki zo duniya ki ta haihuwa, ko ki zo duniya kawai ki ta kaiwa da komowa. Ba don wannan Allah ya yi ki ba. Wannan ibadan da muke don shine Allah maɗaukin sarki ya halice mu. Kuma gaskiya ku zama masu haƙuri. Mafi yawancin ku abin da ke damun ku shine rashin haƙuri. Ku zama masu haƙuri da kai zuciya nesa da kuma kau da kai. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Za mu tashi aya ta 5. Allah ya ce:
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
Allah maɗaukin sarki ya ce bal ƙalu, kai kafiran nan ma ba tsaya nan ba, bayan sun ce ya za a turo masu mutum ya zama shine zai masu wa'azi, kuma mutumin ma ɗan unguwansu ko ɗan garinsu wanda suka saba da shi. Allah maɗaukin sarki ce sun ma ƙara gaba, sun ce abu su a halamin, ai wannan Alkur'ani su ba su ma gane kanshi ba, ai tatsuniya ne kawai wanda Muhammadu yake kwantawa bacci, abin da shaidanu suka gaya mai a cikin baccin kawai sai ya zo ya zauna yana faɗi wa mutane, yana cewa wai Allah ne ya gaya mashi. Wasu daga cikinsu kuma suka ce balif tarahu, ai Muhammadu ne ƙirƙiri wannan Alkur'ani, ba daga Allah yake ba. Bal huwa sha'irun. Wasu daga cikinsu suka ce ai Alkur'anin nan waƙa ne. Ya'ani Malam Bagawi ya ce abin da ake nufi annal mushriki na iktasamu, su waɗannan mushrikai sun karkasu ne wajen ibarorin da suke amfani da shi wajen faɗa da Alkur'ani. An gane wannan da kyau ko? Sun karkasu ne wajen irin kalmomin da suke faɗa wajen sukan Alkur'ani. Iktasamul qawla fihi wa fihi yaqulu fa fi ma yaquluhu. Haka cikin abubuwan da suke faɗi dangane da Alkur'ani mai girma, to maganan su ya karkasu da juna. Faƙala ba'duhum, wasu daga cikinsu suka ce adghasu ahlamin, ai wannan hayaniya mafarki ne. Wa qala ba'duhum, wasu daga cikin suka ce bal huwa firya, Ƙur'ani tsaban ƙarya ne kawai annabi yake ƙarfin halin danganta ma Allah. Wa qala ba'duhum, wasu daga ciki suka ce bal Muhammadun sha'irun, Muhammadu mawaƙi ne, wa ma ja'akum bihi shi'run, abin da ya zo da shi kuma waƙa ne, ba daga Allah ba ne. Abin da nake so a nan ku fahimta, annabi fa yana ji suke gaya mai irin wannan maganganu, yana sana kuma da masu gaya mai, kuma su masu faɗin waɗannan sun san ƙarya suke yi, amma abin da ke ci mafi yawancinsu da wannan kalmomi a bakin suka mutu, suka yi adawa, adawan da ba za ta yi masa amfani ba duniya da lahira. Domin duk waɗanda suka faɗi waɗannan mugayen maganganu ga annabi, inda za a tambaye ki kin taɓa ganin ɗaya daga cikinsu? Ba ko ɗaya. Sun fi shekara 1400 da mutuwa, duk suna ƙasa yau. Wannan tawaye da wannan maganganun banza da suka riga faɗi dangane da Alkur'ani, me ya amfanar da su da shi? Riban nawa suka samu? To wallahi haka mu ma in yau muka ƙi bin Alkur'anin nan kamar yadda Allah yake cewa mu bi, wallahi ba wanda ya asara irinmu. Ya kamata mu san wannan. Ba asaran annabi a ciki, ba asaran manzan Allah a ciki. Shi manzan Allah biyan shi abin shi za a yi cas. An gano wannan? Ya yi aiki kuma Allah ya shaida ya yi aikin, mu ma mun shaida aikin nan ya yi, kuma Allah zai biya shi. To amma a ce wai ai ma musulmi wa'azi, ya san gaskiya aka gaya mai, wai cin da abin nan bai daidai da abin da shi yake so ba, kuma bai dace da abin da shi ya tsara ba, to wai ba zai bi wannan wa'azi ba, hasali ma sai ya bi wa'azin da kalmomin da ya so. Kun ga wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Kuma wannan yake nuna mako irin haƙurin manzon Allah. Ana gaya mai waɗannan baƙaƙen maganganu, kuma ya san da in ya roƙi Allah ya ce mutanen nan a mutsuke su, tuni Allah maɗaukin sarki zai mutsutsuke su. Amma manzon Allah bai yi ba, sai manzon Allah sai ya haƙuri. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa in za mu zama mabiya annabi da gaske, to lallai mu zama masu haƙuri. Za a gaya mana komi, za a nufi komi da mu, ba abin da ba za a tunkare mu da shi ba, amma mafi a'ala shine mu yi haƙuri. Allah ka sa mu zama masu haƙuri.
Wasu daga cikin suka ce falyatina, a'a, to me zai hana Muhammadu ba zai zo mana bi ayatin, da wata mu'ujiza, in kana sadiqan, in abin da yake faɗi cewa Allah ne ya aiko shi, ai sai a nemo wata gingimemiyar mu'ujiza a bashi, kamar yadda Annabi Salihu ya zo da wannan taguwa, Annabi Musa ya zo da sanda da hannu, sauran annabawa suka zo da mu'ujizozi. Ai kawai ƙare magana, shi ma ya zo mana da mu'ujiza kawai, kama ursilal awwaluna, kamar yadda aka aiko manzannin farko da ayoyi. A to kun ga dan ci gaba, tunda har sun yadda manzannin farko sun zo da me? Sun zo da mu'jiza. To madalla, ai dama sun ce ƙarya ne shi, kuma ba ma wani annabi da aka aiko a baya. Shi yasa ƙoƙarin Musa gaskiya yana sa mutane da yawa su tuntuɓan harshe, kuma mai hankali sai ce kaji kuma. An gano wannan da kyau ko? Manyan makirai idan suna son su bushe gaskiya, su ga bayanta, suna yin shiru ne suke ce ma gaskiyan komi. An gano wannan da kyau ko? Sai su shiru su ce ma gaskiyan komi. To sun nufin mugun abu kenan. Amma wanda zai tanka, an gane wannan da kyau ko? To a cikin tankawan nashi ne ake samun ya tuntuɓe kuma. An gane? Shi yasa Qur'ani ya ce wala ta'rifannahum fi lahanil qawli. Amma wanda zai shiru ko, to ba babban makiri kamar shi. Kun ga sun ce kama ursilal awwaluna. Oh, ashe sun yadda akwai annabawa ko? Ashe ba Muhammadu ba ne farko. Allah madaukin sarki ya taimake mu. To gashi al-Imam Shinqiti a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, ga wasu 'yan takaitattun maganganu da ya faɗa. Ya ce wa qala ba'dul ulama, wanda daga cikin malamai ya ce kullu hadhihi al-aqwal al-mukhtalifa, waɗannan maganganu waɗanda suka sha bamban da juna da mushrikai suke gaya ma annabi kuma suke faɗi dangane da Alkur'ani, allati haka Allahu anhum, wanda Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarin suna faɗa, sadarat min ta'ifatin muttafiqa la yathbituna ala qawlin. Yace magana yana fitowa ne daga manyansu wanda ake zama a shirya wai wani irin ƙalubalanta ya kamata a yi alƙur'anin nan, wanda daga wannan ƙalubale ƙur'ani ya kai ƙasa. Bal taratan ya na huwa sahirun, wani lokaci sai su ce annabi boka ne, kenan ƙur'ani sihiri ne. Wa hakaza, a wani lokaci sai su ce sha'irun, annabin mawaƙi ne, kenan ƙur'ani ya zama waƙa. Malice li annal mubtil, domin mutum mai ɓanna, mutumin banza wanda ba mutumin arziki ba, la yathbitu ala qawlin wahidin, bai tsaya magana ɗaya, za a gan shi ta tsalle tsalle daga nan sai nan, zai tama kan shi tufka da warwara, ɗauka yake yi yanda yake sakare haka kowa ma yake sakare. Kun gane? Yau sun ce kaza, gobe sun ce kaza, jibi sun ce kaza, haka za gan suna ta tsalle tsalle. Wa qala ba'du ahli ilmi, wani daga cikin malamai ya ce kullu wahidin min tilkal aqwal. Mala ya ce duk waɗannan maganganu da ake faɗa, qaladhu ta'ifa, wasu daga cikin kafiran ne suka faɗa, kamar yadda muka ji Bagawi ya faɗi ko. Amma wani abin da shi al-Imam Ash-Shankiti yake sai gaya mana, taron dangi suke yi wajen su ƙirƙiri maganan da za su faɗa domin su yi faɗa da gaskiya. In duk jama'an garin nan sun haɗu za su yi faɗa da gaskiya ƙwaya ɗaya ko, duk raunin wanda yake ɗauke da gaskiyan wala ba za su iya ba, za su gama ne, Allah maɗaukin sarki zai kayar da su. An gane? Kuma yaɗa irin waɗannan maganganu na ɓatanci don a ci mutuncin masu da'awa, don a lalata da'awan da suke yi, wannan bayo aka fara ba. Yanzu a ce manzan Allah matsafi ne, duk mutumin arziki ba zai jojin shi ba. A ce manzan Allah mawaƙi ne, a ce mashi boka, a ce mai kaza, a ce mai kaza. Kun ga duk wanda yake neman gaskiya ba zai zo shi ba. An gane wannan da kyau ko? Kuma su suna wannan ne wai don su faɗa da shi. A lokaci dai shi kuma Allah ya fahimci cewa ana faɗa da waye? Da Allah ne, saboda Allah ne ya aiko shi. Da Allah bai aiko shi ba shekara 40 baya, ya buɗe baki ya ce an aiko shi. Me yasa ba su faɗa da shi a baya ba, sanda ya tsare masa gaskiya da riƙon amana ya zama mutumin kirki? Duk ba su faɗa da shi a nan ba, sai yanzu da ya ce Allah ya aiko shi. Da ku san kafiri shi sunan shi kafiri kawai, bayan da ka iya da shi. Allah ya raba mu da shigantakan kafiri.
Malam Shankiti ya ce wa qadar raddallahu alaihim hazihi da'awa, hakika Allah madaukin sarki ya maida masu martani akan wannan riye-riye albatila wanda suke batattun maganganu da suke faɗi fi ayatin min kitabihi, dangane da ayoyin Alkur'ani, ka raddihi da awahum annahu sha'ir, kamar yadda Allah madaukin sarki masa raddi sanda suka ce manzon Allah mawaƙi ne, au kahin, ko kuma boka ne, fi qaulihi ta'ala, a faɗin Allah madaukin sarki da ya ce wa ma huwa bi qauli sha'irin qalilan ma tu'minun. Ai alqur'anin nan ba zancen mawaƙi ba ne, abin takeici yan kaɗan ne ƙwarai daga cikinsu suke yadda da haka. Wala bi qauli kahin, sannan ba zancen bokaye ba ne, qalilan ma tadhakkarun, yan kaɗan ne ƙwarai suke wa'azantuwa su tunani su gano cewa abin da ake gaya masu na sukan Alkur'ani ba daidai ba ne. Tanzilun min rabbil alamin, lalle wannan Alkur'ani saukakken littafi ne daga ubangijin talikai. Allah ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da a ce za a rashin sa annabi ya kirkiri magana ko ya take yar cas ya danganta ma Allah, la akhadna minhu bil yamin, Allah ya ce da mun kama shi da hannun daman mu mu karya kashin bayan shi, summa laqata'na minhu alwatin, Allah ya ce da mun katse spinal cord din shi, fama minkum min ahadin anhu hajizin, cikin kunkun taru kaf cin da ɗan dangi ne ba wanda ya isa ya kare shi ya hana Allah maɗaukin sarki ya hukunta shi sakamakon ƙirƙirar magana da ya danganta ma Allah. To cin da ko Allah bai ma annaba haka ba, wannan ya nuna annabi bai taɓa ƙirƙirar magana kowace iri ya danganta ma Allah ba. Kaga wannan ƙaryata su ne ƙarara da kuma kunyata su da suke cewa mawaƙi ne. Kun san mawaƙi abin da ba a yi ba yake faɗi don ya samu kuɗi. Mun gano wannan da kyau ko? Don mawaƙi ne zai kalli sarkin gari don yana son kuɗi ya ce mashi goron giwa, goron giwa, kuma sai ga sarki yana hura hanci. Ba goron giwa ba, ko goron mutum mai daɗa, mai amfanin shi? Mun gano wannan da kyau ko? Wai goron giwa, sai ya kalli sarkin gari ya ce mai kankandan, ya kalle shi ya ce mai kan ɓauna. Kun gano wannan da kyau? Wai sarki fa da to ko da kin ga kallon rawanin ya fi kama da kan ɓaunan ai. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Ba abin da ya ce mashi mugu. Yanzu in ka kalli sarkin garin ka ce mugu, ba da dukan ki za su yi, amma sai mawaƙi ce mai mugun madambaci. Shi mugu ne kuma ɗan dambe ne, kenan bai da bambanci da 'yan damben da suke sabon gari kenan. Amma kuma wannan yabo ne sai ya ji daɗi, ya riƙa lissafo ya yi man kyauta, ya yi man kyauta, ya yi man alheri, ya yi man kuma duk ƙarya ne. Su mawaka sun san haka suke, waɗanda suke mu'amala da mawaka sun san haka suke. To sai suke faɗin annabi ma haka yake. Kun san dalili? Domin jama'a su ƙi shi cewa abin da yake faɗi ƙarya ne. Kowa ya san boka macuci ne, ɗan damfara ne. To ana ce ma annabi boka ne don mutane su kalle shi a matsayin macuci ɗan damfara. Diro waɗannan abubuwan abin da ya sake gaya masu dawa kenan, don a yi taron dangin ɓata su da kuma ci masu mutunci. Yanzu a wannan zamanin da an ce ma mai da'awa boka, mutane ba za su damu ba. Za a kalli menene mutanen zamanin nan suke kyama, to shine sai a ƙoƙari sai a danganta mutum da wannan abu. An gane? Sai a ce ai shi ɗin nan to kaza ne. Sai mutane sai ce la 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 la, wani ne yake kaza, to shikenan sai su taron dangin kin shi. Su kuma wanda suke son su faɗa da wannan da'awar, abin da suke nema sun samu. Wannan ba ƙaramin ɓata ba ne. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye mu. Aya ta gaba sai Allah ya ce
ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون.
Allah maɗaukin sarki sai mai da masu da martani, yana ansa abin da suke faɗi ma annabi, yana cewa ma amanat qablahum, da suke cewa a zo da mu'jiza. Ai ba taɓa samun wasu al'ummomi da suka yi irin wannan tawaye sun yi imani da abin da suka nema a kawo masu na mu'jiza ba, ko da an kawo mu'jiza. Ka duba canji uban nan. Je ka duba wajen.